Mu ba wanda ya isa ya hana mu faɗa. Wallahi gwamnatin jiha da gayya ta yi wannan, gwamnatin tarayya kuma tana sani wannan abin duka ya faru. Domin duk wanda aka kama a Najeriya, idan ana son a karɓo shi, akwai hanyoyin da ake bi kafin ka ankara an karɓo shi. Kuma kar jami'an tsaron Najeriya su raina mana wayo, nan da kwana 3 su kamo wani su gidadawa, wasu kazamai, su ce waɗannan su suka kashe sarkin Gobir, ba za mu yadda ba. Ƙarya ne. Ko an kamo an ce mana su ne, wallahi ba za mu gamsuwa. Ƙarya kuke yi, ba za mu yadda ba. Kar ma ku gwada, in kun gwada ma ƙarya ce. Domin na san yanzu abin da ake jira ƙas, nan da kwana 3 ko 4 sai 'yan sanda ko sojoji sai su kamo wani, su kamo wasu kazamai, sai a zo a ce an kama wanda ya kashe sarkin Gobir, shikenan sai a tafa. Mutane su ce an ma kama su, magana shikenan, sati 3, sati 2, wata 2, 3, magana ta riga ta kare. To ƙarya ne. Inda za a iya kama waɗanda suka kashe bawan Allah nan, tun kafin su kashe shi ya kamata a kama su. Tun kan su kashe shi ya kamata a kama su. Ai yaran da suka daga tutar Rasha saboda munafunci da rashin mutunci irin naku, yaran da suka daga tutar Rasha tun daga Abuja aka bada umarni, aka shiga aka fita, hatta telan sai da aka kama shi. Kuma idan kuka ce kama waɗanda suka daga tutar Rasha ya fi muku sauƙi sama da kamo waɗanda suke yanki da lafiyar ɗin nan, to ƙarya kuke yi, kun yi tambul, kun yi bulo, kun take abunku. Domin lokacin da ana magana akan yanki wannan yan Boko Haram da aka matsa wa jami'an tsaro, ana magana aka matsa gwamnati, gwamnati ta ce ai abin da yasa yan Boko Haram suke bata wahala saboda a cikin gari suke, kuma ɗan ta'addan cikin gari, mai laifin cikin gari yana da wahalar kamawa akan na daji. Kuka ce yan Boko Haram dan ba su tattaru sun shiga daji bane, shi yasa suna harin sarika noke ne suna shigowa cikin gari, akwai daidaikun su a cikin gari. Inda a cikin daji duka suke, kuka ce da tuni kun gama maganin su. To in haka ne, da waɗanda suka daga tutar Rasha, ai bayanin ku ne wancan na baya na kashi yau, da waɗanda suka daga tutar Rasha da waɗanda suke daji suka kama sarkin Gobir, su waye za su fi wahalar kamawa? According to bayanin da kuka dinga mana a baya na cewa Boko Haram ta ki dakatawa ne saboda suna cakuɗe cikin mutane, ai waɗanda suka daga tutar Rasha cakuɗe suke cikin mutane, amma kuka zakulo su. Kuma ko kuka ce wanda masu laifin da ke cakuɗe cikin mutane sun fi wahalar zakulowa, na daji ba su da wahala, amma masu wahalar kun tattaro su saboda zalunci, saboda ba 'yan Fulani bane su. Wallahi in 'yan Fulani ne suka daga tutar Rasha ba za a kama su ba. Idan Yarabawa ne suka daga tutar Rasha ba za a kama su ba. In Inyamurai ne suka daga tutar Rasha ba za, amma saboda Hausawa ne zalla suka daga tutar Rasha aka kama su. Yanzu an je an ajiye su ma ba wanda ya san ma yaran ya suke ciki. Tsabar zalunci, ga 'yan iska a cikin daji har sarki suke kamawa suna kashewa, ba abin da aka yi. To abin da zan faɗa na ƙarshe shine wannan abin da ake so, wannan abin da ake yi ba abin da zai haifar face faɗan kabilanci, kuma wanda wallahi an fara shi ba zai je ƙarshe ba. Wannan faɗan kabilanci ne kurin kai tsaye ake so a haɗa kai tsaye. Domin mu al'ummar Hausawa muna faɗa da babban murya, wallahi ba za mu jira, ba za mu jira ana kashe ƙananun cikinmu kuma an fara gangarwa kan irin sarkin Gobir ba uban da ya isa mana haka. Na rantse da Allah muna shaidawa da ƙananun Fulani marasa gaskiyar da manyan su waɗanda suke ɗaure yaran nan gindi. Billahi lazi wannan kashe sarkin Gobir shine kuskuren da kuka yi na ƙarshe wanda ba za ku ƙara yin kuskure irinsa ba. Bari mu gaya muku gaskiya, wannan shine kuskuren ƙarshe wanda billahi lazi la ilaha illa kun yi kuskuren da ba ku taɓa yin irin wannan kuskuren ba. Domin ƙarya ne, ba wanda ya isa ya dinga mana irin wannan rashin mutuncin. Kun tarwatsa mana ƙauyuka, ƙauyukan Hausawa da suke Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi da wani yanki na Kaduna, kun tarwatsa su gabaki ɗaya saboda ba ku da mutunci. Sannan yau an wayi gari kuma an fara tsallakowa kan irin sarkin Gobir. To ƙarya ne. Idan ma an yi haka ne saboda a haɗa a assasa faɗan ƙabilanci, to billahi la ilaha illa huwa wannan bom ɗin zai tashi, domin ya kusa tashi in ba a taka wa wa'innan yaran burki ba. Domin sarkin Gobir da aka kashe ba za a sake kashe wani mutum irin sarkin Gobir Hausawa muna kallo ba. Ƙarya kuke yi, wallahi ba a isa ba. Kuma duk wanda magana ba ta yi mai daɗi ba, in ya isa ba na so ya bar ni. Duk abin da za ku yi in kun isa ku yi, domin munafukai ne ku. In ba munafunci ba, yaran nan suna cikin daji tuntuni. Duk wanda ya isa ya yi magana akan yaran nan su dakata da wannan abun a presidency, dan uwansu ne. Idan manyan sarakuna ne ku, ƴan uwanku ne, yaran nan ƴaƴanku ne. Idan a state government ne, manyan gwamnonin da muke da su ƴan uwan ƴan Fulani ne. A gwamnatin tarayya waɗanda suke da manya-manyan mukamai, su national security advisor da sauransu, Fulani ne. Manyan sarakunan da suke arewa maso yamma da sauransu ƴan Fulani ne. Ta yaya za ku zo ku dinga raina mana wayo? Mu yaran ku ne. Ok, sai ran da kuka karar da mu gabaki ɗaya, to ƙarya kuke yi. Wallahi ba za mu yadda ba. Wannan abun ba za mu taɓa yadda ba.
Kuma waɗanda suka kashe sarkin Gobir, Allah sai an kamo su an kashe su mun gani.